Hello! Guard made up of two sergeants, two corporals, and one constable, commanded by number 510458, Sergeant Emmanuel Sylvester. Guard form, ready for inspection, sir. Move down arms. Shoulder arms. Commissioner Salau, please take arms. Shoulder arms. May I have your permission to march out the guard, sir? Sentry stand fast. Remain the guard. Into the guard room. Dismiss.
Community police. Community police.
Ranka daɗe sami, za ka iya cewa ga al'umma ga wannan hali da ake ciki?
To, abin da zan iya cewa ga al'umma shine hukumar rundunar 'yan sanda ta ƙasa tana kira ga al'umma gaba ɗaya su zo a haɗa hannu saboda a ga cewa an kawo ƙarshen waɗannan matsaloli na rashin tsaro da rikice-rikice da ake yi a unguwanni, jihohi da ma dai ko'ina, na addini ne, na ƙabilanci ne da sauransu, a kawo ƙarshensa.
Ranka ya daɗe, sakamakon wani gudunmawa mutane za su iya badawa dangane da wannan community policy da ka fito da shi?
Ya kamata mutane su zama masu lura, su duka lura da abubuwan da ke faruwa a cikin unguwanninsu, a garinsu da ma ko'ina, wajajen aiki, duk inda ka tsinci kanka, kasuwa ne, wajen aiki, ko'ina ne, a dinga lura. Idan aka fahimci akwai wani abu wanda ake tunanin cewa akwai alamun rashin gaskiya a cikinsa, ko kuma aka ga wani wanda ba a yarda da shi ba, to a sanar da rundunar 'yan sanda ta ƙasa ƙarƙashin wannan jiha. To in Allah ya yarda, idan aka sanar, mu kuma za mu fito mu ga cewa mun ba wa al'umma haɗin kai wajen ganin an duba an ga cewa inda matsala wannan abin zai iya cutar da al'umma, an kawar da shi ko an magance shi.
Ranka daɗe, ka yi magana game ga mutane masu hawa motoci ba a gareji ba. Shin me zaka kuma cewa game da su?
To, maganar hawa motoci ba a gareji ba gaskiya matsala ce wadda tana iya jefa rayuwar mutum cikin haɗari, daga wanda aka ɗauka har shi ma mai ɗauka. Saboda kowanne daga cikinsu bai san wane ne ya ɗauka ba ko kuma waye ya ɗauko shi. Wannan abu ba abu ne mai kyau. Idan muka yi la'akari, za mu ga cewa idan muka je tashoshi, kowane fasinja aka ɗauka ana karɓar record ɗinsa, a duba ID card, a rubuta. Kaga kenan ana da information akan mutum. Haka zalika su ma kuma direbobin nan masu ɗaukan fasinjoji a tashoshi suna da rajista, an san su, an san gidajensu, an san komai nasu. Kaga rayuwar mutane ba ta cikin haɗari, kowa an tabbatar da gaskiyarsa. Amma idan ka je bakin titi ka ɗauki mutum, rayuwa na cikin haɗari. Haka zalika kai ma wanda aka ɗauka, kai ma rayuwa na cikin haɗari. Dole ne sai an kiyaye. Wannan dalilin shine yasa Commissioner of Police na jihar Kaduna, CP Umar Musa Muri, yake jaddada cewa lallai lallai duk mutumin da zai shiga mota ya je gareji, kar ya tsaya a bakin hanya ya shiga mota. Kuma idan mutum ya tsaya ya la'akari, wannan kamar ana taimaka maka ne wajen nushe kama Ka kiyaye lafiyarka da kuma ranka. Baya ga haka, akwai wata matsala da take yawan aukuwa: mutum sai ya shiga motar haya, baka san waye a kusa da kai ba, ka dinga ɗaukan waya kana faɗan sirrinka, auna kasuwancinka, a'a, auna rayuwarka yadda take, ko kuma in ba haka ba ma wani lokaci ka je ka fara hira da mutumin da baka sani ba, kana faɗan abubuwa wanda suke vital information ne game da kai. Ai kana ɗaukar rayuwa kana jefa a cikin haɗari. Saka dole sai mutane sun kiyaye wa'annan abubuwan. Sannan social media shi ma abu ne na dubawa. Ka je kana tallata abin da baka da shi ma kana tallatawa, kana jawo hankali kanka ne. Yayin da wata matsala ta faru da kai, kana tsawaita mana yadda za a yi bincike mu gano bakin zaren ne mu warware shi. Saboda da Allah sai al'umma ana kiyayewa akan irin wannan abubuwan.
Ranka ya daɗe, menene wannan community police da ake magana? Har zuwa ban fahimta ba ne.
To, shi dai community policing a taƙaice wata haɗaka ce ta rundunar 'yan sanda da kuma al'umma na yadda za a yi a dinga tsaftace kowane unguwa, gari da mako ina ta hanyar lura da sa ido da kuma tabbatar da cewa wato akwai zaman lafiya idan muka samu labari da gare ku kenan. Kuma kusan shekara 50 da ya wuce zuwa yanzu ba samu gwamnatin da ta jajirce akan wannan ta kuma sake jaddada shi ba kamar gwamnatin President Muhammadu Buhari ƙarƙashin jagorancin IG Muhammad Abubakar Adamu. Kuma kusan daga lokacin da aka jaddada wannan abin zuwa yanzu, al'umma sun ba da haɗin kai sosai. Hakan kuma yasa muna gano bakin zare, muna kuma magance matsaloli. Abin da dai kawai muke buƙata shine don Allah don Annabi akan jajirce wannan al'umma ta ƙara yin hakan, shi zai sauƙaƙa mana aikinmu gare mu da kuma ku gaba ɗaya.
To, kamar yadda muka gaya muku, mun zo ne mu haɗa hannu da ku domin kare sana'arku. Idan muka dubi gareji, ya ƙunshi mutane da dama, kowa shigowa yake, wannan ya shiga, wannan ya fita. Yana da kyau ku sa ido, wanda duk aka gani ya shigo cikin tasha ba a yarda da shi ba, ana kwankwanto a kansa, a yi ƙoƙarin sanar da hukuma. Ita kuma hukuma, insha Allahu, za ta shigo ciki, za ta ba ku gudunmawa 100%. Wannan shine a taƙaice abin da nake so zan gaya muku.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Al'umma har kullum, al'ummar da kuka ga ta ci gaba, to ba da ka suke zaune ba, ba sa zama da ka, suna da tsari kuma sun san da wa suke zaune. Wannan fafutukar da kuka ga ana yi na community policy, ba wai hukuma ake taimaka ba, a'a, su da kansu al'umma su aka kirkiro don su mori community policy ɗin nan. Kuma duk duniya ba inda aka ci gaba a ce kuna zama da ka ba tsari, ba yadda za a ci gaba. Dole sai ka tsara rayuwarka, sai ka tsara mazauninka, sai ka tsara ina zan shiga, sai ka tsara ina zan fita, wane ne wannan, waye wancan, daga ina ike, me izo yi. Duk inda kuka ga abin da ba ku yarda da shi ba, in kun zo kun gaya hukuma fa, ba za a ce wane ne ya zo ya faɗa ba. Mu kuma mun san yadda za mu gudanar da aikinmu. Saboda haka duk wasu al'amura da kuka gani ana ta yi, ana yin su ne don al'umma. Wannan community policy ɗin al'umma ce za ta more shi, ba wai mu za ku taimaka hukumar 'yan sanda ba, ku za ku taimaka kanku da kanku, sannan kuma da haɗin gwiwar mu mu gudanar da abubuwan da muke so. Ko ba haka ba ne?
Da Allah ku yi dinga ƙoƙari kuna kusantan 'yan sanda. 'Yan sanda abokananku ne. 'Yan sanda ba abokanan faɗa ba ne, ba abokanan gaba ba ne. Ɗan sanda baya shiri da mutum ɗaya ne, shine mai laifi. In kai mai laifi ne, to fa ba ku taɓa shirya da hukuma ba. Don haka masu shigowa tashan nan, to Allah a dinga sa ido a kansu saboda maganin fasa gurbi.
Oga Malele, ga su Ojukwu can suna ta sassara maka karnuka wallahi. Wallahi ga can sun sassara masu da.
Kai, ku miƙo mana addunan nan.
Ne ba zai yiwu ba. Kai, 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 abin yayi yawa. Kai, ina son eli kan mata suka kashe min ita.
Jesus!
Dole ne mu ɗau fansa. Kai, ba zai yiwu ba.
Wallahi kada ta sha karya wallahi.
Wallahi da suka kashe maya, wallahi mun kashe musu nasu.
Da yardar Jesus sai mun kai ƙarshen duk wani musulmi.
Community police. Community police. Community police. Community police.
DCP gama aiki, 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 gama aiki, gama aiki, DCP gama aiki, gama aiki, gama aiki, DCP gama aiki, DCP, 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 DCP gama aiki, DCP gama aiki. Community policing. Community policing.
Community policing.
Ɗan sanda abokin al'umma ne, ɗan sanda ya yi kira da zaman lafiya. Ɗan sanda na cikin jama'ar duniya, to a ba shi haɗin kai domin kariya. Yadda ku nake al'umma baki ɗaya, sai da ɗan ku ne za a yi kariya. Sai da ɗan ku ne za a yi gaskiya, sai mun yarda mun zamo guda ɗaya. Ɗan sanda abokin al'umma ne, mu taimake shi don samun kariya. Ɗan sanda.
Community police, community police, community police, community police, community police.
Community police. Community police. Community police. Community police.
DCP gama aiki, DCP gama aiki, DCP gama aiki, DCP gama aiki.